Wato Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah yana faɗar cewa kalmar shari'a tana da ma'anoni guda uku. Lafzu shar'i yana da ma'ani thalatha, ma'anoni guda uku. Ko dai zama shar'un munazzal, shar'un munazzal shari'a ce da aka saukar da ita daga sama. Allah subhanahu wataala shi ya aiko da mala'ika zuwa ga wani annabi aka kawo masa, shi ne shar'un munazzal. Ko ya zama shar'un mu'awwal, wato fahimta ce, shari'ar fahimta ce ta wasu malamai, wasu waɗanda suke masana shari'a su suka fahimto wannan daga cikin shari'ar suka yi bayaninsa, shi ne shar'un mu'awwal. Ko ya zama shar'un mubaddal, ko shari'a ce wacce ta zo amma ba ita ce ta asali ba, an canza ta. Shar'un munazzal shi ne abin da Allah subhanahu wataala ya saukar a littafinsa da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine shar'un munazzal. Shari'a saukakkiya daga Allah ita ce shari'ar da Allah subhanahu wataala ya saukar a littafinsa, annabinsa sallallahu alaihi wasallam ya yi bayaninsa a sunnata. To wannan wajibi ne akan kowa inda ya ce shi musulmi ne ya bi wannan shari'a. Ba wanda aka ɗauke wa bin wannan shari'ar, wanda kuma ya yi da'awar cewa shi an ɗauke masa ko ya ɗauke wa kansa to ya kafirta. An gane ko? Ita wannan shar'un munazzal wajibi ne akan kowane musulmi da ya yi imani da Allah, ya yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wajibi ne ba wai zaɓi aka bashi ba. Ba zaɓi ne in ya ga dama ya ɗauka ba, in ya ga dama ya bari. Kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim. Aka ce ga hukuncin da Allah ya zartar, mu'mini namiji ko mace ba wanda yake da nashi zaɓin. Dole ya ɗauki zaɓin Allah, ba shi da zaɓi a nan. Wannan shine shar'un munazzal. Shar'un mu'awwal shine wanda shine mahallin ijtihadi, mawridun niza wal ijtihad. Mahalli ne na ijtihadi, malamai ne suka ce wannan abu ga hukuncin sa, ga kiyasi da muka yi, ga mun gane cewa wannan abin zai ɗau hukunci kaza. Shi ne ake cewa mazhabar wani, mazhabar wani, mazhabar wani. Ce mazhabar Malik ko mazhabar Shafi'i, mazhabar Abu Hanifa, mazhabar Imam Ahmad. Wannan duka abu ne da malamai suka gano, suka ce ga hukuncin da suke sa tsammani shi ne hukuncin Allah da ijtihadin su. Wannan ba wanda za a wajabta wa sai ya bi wannan, ba kuma haramta mutum bin sa ba. Ba a wajabta maka dole sai ka bi shi ba, ka ce dole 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 sai ka yi ba ka zama malikiya ko ka zama hanbaliya ko ka zama shafi'iya ko ka zama hanafiya ko ka zama zahiriya, ba dole ba ne. Abin da ka gamsu da shi ta fuskar fatawa, saboda abin da ka gane na dalilai, ko kuma a'a ka gamsuwa da malamin da yake baka fatawa shi kenan. Daman cewa aka fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Ku je ku tambayi masana in ba ku sani ba. Wannan shi ne abin da aka dora maka. In baka cikin masanan to tambayi masanan. Abin da duk suka gaya maka ka samu tsira a gaban Allah. Ka yi abin da shi ya ce ka yi. To wannan shine shar'u mu'awwal. Ijtihadi yana ciki. Waɗanda suke ijtihadi a cikin wannan ɓangaren ba bisa san zuciya ba. To idan mutum ya dace da shar'ul munazzal, to yana da lada riɓi biyu, yana da lada kashi biyu. Ladan ijtihadin sa da kuma ladan dacewar da yayi. In kuma yayi ijtihadi ya kuskure, yana da lada ɗaya, shi ne na wannan ijtihadi da yayi kuma kuskuren sa abin gafarta masa. Wannan ƙarƙashin ash-shar'ul mu'awwal. Sai shar'u mubaddal shi ne wani abin da za a zo da shi wanda ya kishiyanci abin da manzo Allah ya zo da shi, shi ne abin da muke magana akan sa yanzu. Saboda haka da hadisan ƙarya suna cikin shar'u mubaddal. Duk rubabbun hadisai za a dinga kawo da su ba sa cikin littattafan dawawinul Islam, malamai tuntuni sun yi magana akan su, watsatsun hadisai ne ko ma yanzu aka kirkiro su. Wasu hadisan ma kwata-kwata ma maƙaryatan baya ma ba su san su ba, sababbin maƙaryata ne suka zo da su. To wannan duk suna ƙarƙashin ash-shar'ul mubaddal. Haka nan tafsirai da za a fassara alqur'ani, fassara ta san zuciya, fassarar da ta saba fassarar annabi, ta saba fassarar sahabbai, ta saba fassarar malamai na ƙwarai, tafasirul maqluba, wannan duk suna cikin ash-shar'ul mubaddal. Duk bid'o'i, duk wata biɗa tana ƙarƙashin wannan kaso na uku, shine ash-shar'ul mubaddal.
Wannan baya halatta ga wani ya bi wannan shari'a. Duk wata doka da wani ɗan adam zai zauna ya tsara ta ci karo da ta Allah, tana cikin ashar'ul mubaddal. In ka ga ka bi ta, to tilasta maka akai, ba ka dai ka iya. Amma shari'a ba ta yarda da abin ba saboda ya saba doka ta Allah. To sai dai wani abu ne kana ƙarƙashin wani tsari irin wanda muke ciki a yanzu, wani abin ka ki ko ka so haka za a tirsasa ka kai, in ya so kai Allah ya isa. To kaga wannan Allah ya sani illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Wannan shine shar'ul mubaddal.